بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin wato al'imam Abdurrahman al'akhdari, littafin da ake ce ma Kitabul Akhdari, littafin Akhdari fil ibadati ala mazhabil Imam Malik bin Anas rahimahullahu ta'ala, littafin Akhdari insha Allahu ta'ala. Kuma za mu ci gaba da karatu a inda muka dakata satin da ya gabata. Satin da ya gabata malam ya yi muna babi akan ahkamul ghusli, hukunce-hukuncen wanka. Za a yi bayani game da wanka a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda malam yake ce muna wa yajibul ghusl min thalathati ashiya'a, wanka yana wajaba saboda abubuwa guda uku. Fitowar abubuwa guda uku ko samuwar abubuwa guda uku a cikin jikin mutum yake sa wanka ya zama wajibi a gare shi, wanda yake wannan wankan shine wanka na ibada, ba wanka na al'ada ba. Wanka na ibada wanda sai da shi ne za a samu bautar mutum Allah Maɗaukakin sarki ya karɓe ta. Har idan aka samu mutum wasu abubuwa guda uku ɗin nan sun bayyana a jikin shi, mace ce ko namiji, to babu ko shakka ya san da cewa dole sai ya yi wannan wankar zai yi sallah Allah ya karɓe ta. Wannan shine abin da ya inganta ga bayanin manya-manyan malaman sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu ya musu rahama. Inda biyu daga cikinsu gabaki ɗaya suna fitowa ne ga mata, ɗaya daga cikinsu maza da mata gabaki ɗaya suna tarayya a cikin shi. Inda mala yake ce muna daga cikinsu akwai wato aljanaba, janaba, wanda satin da ya gabata mun yi bayani game da abin da ya shafi janaba, wankanta, hukunce-hukuncenta da sauran matsaloli da suka rataye ga al'amuran janaba. Sa'annan mala yake cewa wal haidu, da kuma haila, wanda bayani akan haila nan tafi nan gaba insha Allahu ta'ala. Wan nifasu, haka ma da nifasi shine jinin beki. An nifas shi ma karan kan shi da alhaidu idan ya kasance ya faru ga ya mace.
Idan ya faru ga 'ya mace wadda ke da aure a lokacin haifuwa ko kafin haifuwa ko kuma bayan an haifu, so ya kasance ita ma wajibi ne a kanta ta yi wannan wankan. Idan ta yi wannan wankan, sa'an nan za ta bauta ma Allah, kuma Allah ya karɓi wannan bautar tata. Mala yake cewa fal janabatu, ita janaba wadda akan bata ɗin nan, qismani, kashi biyu ce. Ita janaba ta kasu kashi biyu a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai naw'ani, nau'i biyu ce. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin su, ai ɗaya daga cikin kashi biyu ɗin na ita janaba, khurujul mani, fitowar mani. Fitowar mani, mala yake cewa bi ladhatin mu'tadatin, da jin daɗi, haka ma wanda aka saba ga al'ada. Bi ladhatin, da jin daɗi, mu'tadatin, wanda aka saba da al'ada. Idan aka samu almani ya fito ga jikin mace ko namiji ta hanyar jin daɗi yadda kowa ya sani, su babu ko shakka wajibi ne akan wannan ya mace, wajibi ne akan wannan ɗa namiji ya yi wanka na janaba, wanka irin na janaba. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi bautarsa, sa'an nan Allah zai karɓi sallarsa da sauran ibadoji ga baki ɗayansu. To dole sai an samu wannan, wanda a satin da ya gabata mun yi bayani game da shi almani, tsakanin bambancin da ke tsakanin shi wato mani na namiji haka ma da mani na mace, domin sun samu saɓani, haka ma suna da bambanci. There must be difference between sperm na female da kuma sperm na male, wato mani na namiji da na mace. Ga bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga bayanin magabatan musulunci, sun yi bayani sun samu bambanci tsakanin na ɗa namiji haka ma da na ɗiya mace. So waɗannan gabaki ɗayansu idan aka samu ya faru ga ɗa namiji ko ya mace, su ya kasance wajibi ne a kanta wato ta yi wankan janaba, wajibi ne a kan shi kuma yi wankan janaba. Yake cewa fi naumin, a cikin bacci, aw ya qadatin, ko kuma a farki, ma'ana ya kasance mutum na tarawa da iyalinsa ne ya fito masa, ko kuma yana a farke ne mutum ya yi amfani da wata hanya ta daban wadda bata halasta ba a sunnar Annabi Muhammad domin fidda wannan mani. Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu. Yake cewa min rajulin, na namiji ne, aw imra'atin, ko kuma mace, cikinsa kowanne ne, so su ma wankan ya wajaba akan su, in ji malam. Yake cewa wa thani, na biyu daga cikin wato kashe-kashen janaba ɗin nan guda biyu mun kawo. Na farko shine fitowar maniyyi ta hanyar jin daɗi. Na biyu fa mughibul hashafati, ɓoyuwar hashafa, wanda ake cewa alhashafa ai shine alkumratu wa hiya ra'sud dakari, shine daga bakin yankan kaciyar ɗa namiji ya shiga a cikin al'aurar ya mace, so shine ake cewa mughibul hashafati, wato ɓoyuwar al'aurar ɗa namiji daga bakin yankan al'aura tai ya shiga a cikin farjin mace. To a wannan halin namijin nan da ya tara da matashi ta sunna ce ko kuma ta banza ce, ta lalace ce, so matuƙar ya kasance an samu wannan halin, ya fidda mani ko bai fidda mani ba, ta fidda mani ko bata fissa ba, wanka ya wajaba gare su ga baki ɗayan sunnar Annabi Muhammad. Wannan shine bayani ingantacce na malaman sunna. Zaka samu hadisai daga Annabi Muhammad kuma dukkanin sun inganta. Akwai hadisi sahihi daga manzon Allah da yake cewa alma'u min alma'i, wato ana wanka ne kadai na jaba idan aka samu wato ruwan mani sun fito, in ji Annabi Muhammad. Kuma hadisin babu ko shakka ya inganta. Kuma sai aka samu wani hadisi shi ma daga Annabi Muhammad da yake cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba'a, idan namiji ya zauna a tsakanin gaɓoɓin mace guda huɗu, ma'ana yayi nufin ya tara da ita, thumma jahadaha, sa'annan ya tara da ita, fa alaihi al-ghuslu, to wajibi ne akan shi yayi wanka. So idan ka ɗauki wannan hadisin karan kan shi da Annabi Muhammad ke bayani, zaka ga kamar wancan yana shafe wannan hadisin. So domin wannan na biyu din, Annabi Muhammad ya ce har idan mutum ya zauna tsakanin gaɓoɓin mace ya tara da ita, su wanka ya wajaba a gare su, ba tare da ya kawo sharɗin cewa ba dole sai an samu wato yayi inzali ko ba tare da ya inzali ba.
Bisa ga wannan aka samu wata ruwaya ingantacciya daga Annabi Muhammad da yake cewa wa illam yunzil, ko da mutum bai fidda mani ba. So idan aka samu tabbas dai mutum ya tara da matarsa ko ya ji yayi lalaci ne daban ko wani abu mai kama da wannan, so babu ko shakka wajibi ne akan shi yayi wanka, wajibi ne akan ta ta yi wanka ko da ba su fidda mani ba. Domin wannan hadisin din na Abi Huraira yana shafe wancan hadisin da yake cewa alma'u min alma'i, in ji malaman sunna. Fa yakunu hadha alhadith da Abi Huraira huwa hadith an-nasikh wa yakunu dhalika alhadith al-mansukh. Sai wancan hadisin ya kasance an shafe shi, wannan shine wanda shafe shi, domin shine ya zo bayan wancan hadisin karin kanshi. Allah ya shigar da mu. So wannan kenan. Lallai idan aka samu mutum ya tara da iyalinsa sun fidda mani ko ba su fidda mani ba, dukkaninsu gabaki ɗayansu dole ne sai sun yi wanka a sunnar Annabi Muhammad. Idan ka samu Majmu'ul Fatawa, littafi na Abil Abbas Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala, haka ma da irin su Asharh al-Mumti' na Allamat al-Uthaymin rahimahullah, haka ma da irin su Hashatu ad-Dasuqi, da irin su Jawahir al-Iklil, da irin su Al-Mughni, littafi na al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi, da irin su Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafi na al-Imam Ibn Rushd al-Maliki rahimahumullahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ji kansa musu rahama. Zaka samu bayani ingantacce game da wannan matsalar. So wannan kenan. Idan aka samu boyuwar al'aurar ɗa namiji a cikin farjin mace, wanka ya wajaba gare su gabaki ɗaya. Shi ne ke cewa fi farjin, a cikin al'aurar ya mace. Yace yake cewa wato fi farjin, a cikin al'aura, min adamiyin, wato ta ɗan adam ce, ma'ana mace kenan ko, aw hayawanin, ko kuma ta dabba. Domin zamani ya kai mu a yau, saboda son dukiya, saboda son duniya, saboda kwaɗayi kan duniya, mutum yakan je wurin wani ɗan tsibbin shi ya ba shi wani aiki ya je ya aikata, inda wannan aikin sai an yi amfani da dabba. Za a samu dabba mutum ya dinga tarawa da ita kamar da yake tarawa da matar da Allah ya halasta mashi, Annabi Muhammad ya halasta mashi. Lima? Saboda samun duniya. Yakan kai da wannan ba wanda ba su aikatawa. Malamai suna yi karan kansu saboda samun ɗaukaka a cikin duniya. Wannan malami ya fi wannan malamin suna a cikin duniya. 'Yan siyasa karan kansu suna aikata wannan saboda wane ya ci kujera kaza da kaza, wane shi kada ya ci. Mata karan kansu su ma da dama abubuwa irin wannan. Allah ya shigar da mu. So idan ma ya kasance ga mace ne aka yi wannan ko kuma da dabba ne aka yi wannan, dukkaninsu ga baki ɗaya dole za a yi wanka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa wa marwa fi manamihi, duk wanda ya gani a cikin baccinsa, ka annahu yujami'u, kamar shi yana tarawa da mace, ko ta gani a cikin baccinta kamar tana tarawa da ɗa namiji, wanda akan samu irin wannan so da dama, ya kasance yarinya ce budurwa ko yaro ne saurayi wanda yanzu zai mallaki hankalin kanshi ko za ta mallaki hankalin kanta, wato wanda zai balaga kenan ko wanda za ta balaga, ko kuma shi yana da auren karin kanshi, to amma ya daɗe bai tara da iyalinsa ba saboda Allah ya kasance baya a ƙasa ko yana cikin ƙasar ko wani abu kala da mai kama da irin wannan, to sai ya yi bacci. Wannan baccin kuma ya danganta, ya kasance bacci ne na dare ko na rana ne, ko wani hali ne. So idan mutum ya gani a cikin baccinsa kamar yana tarawa da mace, ko ta gani a cikin baccinta kamar tana tarawa da namiji, walam ya kharuj minhu almani, sai mani, walam ya kharuj minhu shay'un, sai ba abin da fito masa, ma'ana ba wani mani da fito masa. Domin ya kamata mu gane wa'annan ruwan da ke fitowa gaban ɗa namiji ko gaban ya mace guda uku ne: akwai almani, akwai almazi, haka ma akwai alwadi. To alwadi wal mazi dukkaninsu gabaki ɗaya hukuncin su irin hukuncin tsarki ne wannan na fitsari. Mani ne kaɗai ake mawanka a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So idan mutum ya ga wannan sai ya ga ya farka amma ba abin da fito masa, ma'ana mani bai fito masa ba. Malaki cewa fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi, ai ma'ana ba wanka a gare shi, wanka bai ji ba gare shi ba, ba za ka yi wanka ba, ba za ka yi wanka ba, saboda me? Rashin fitowar maniyi. Amma da a ce mutum da iyalin shi ne tara ko ya je wani lalaci, so idan dai aka samu wato Iltiqa al-khatinani, haɗuwar kaciyoyi guda biyu. So wannan ko an fidda mani ko ba fisuwa ba, wanka ga baki ɗaya ya wajaba gare ta, ya wajaba a gare shi, in ji bayanin malaman sunna. Mala yake cewa mawaman waje da fi thawbihi maniyan yabisan, duk wanda ya samu mani busasshe a tufafinsa, la yadri mata asabahu, bai san lokacin da ya same shi ba. La yadri mata asabahu, bai san lokacin da wannan wato mani ya same shi ba. Ya farka daga bacci ko ta farka daga bacci, sai ta samu kamar abin nan ko fa mani ya bushe a tufafinta ko ya samu a tufafin shi, so bai san lokacin da ya samu wannan maniyin ba, ma'ana bai san lokacin da ya same shi ba. Ya kasance ta hanyar bacci ne kaɗai ya samu wannan ko kuma dai something like this. So idan aka samu irin wannan, maliki cewa irtasala, to zai yi wanka. Irtasala, zai yi wanka, zai kasance wanka nan zai kasance wajibi ne a gare shi. Yake cewa kuma wa a'ada ma salla, kuma zai mayar da abin da ya sallata. Wa a'ada ma salla, kuma zai mayar da abin da ya sallata, min akhir nawmatin nama fihi, a ƙarshen baccin da ya a wannan lokacin. Zai mai da wato sallar da ta kasance a ƙarshen baccin da ya yi. Wato da zai kasance a samu ga mutum ya farka irin ƙarfe 4, sai ya gama ne busasshe a tufafinsa, kaga zai kasance wata sallah ce aka wuce, sallar azhar kenan ko kuma zai kasance ya yi ta ne da wannan mani misali, to zai mai da wannan sallar ta azhar, in ji wannan malamin, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi mishi rahama. Fara'idul gusli, farillan wanka. Waɗannan suna cikin abubuwan da suke wajibai ne masu ƙarfi a cikin wanka da ya kasance dole idan za ka yi wankan janaba ka aikata su. Kubucewar su yakan ja wanka ya ɓaci. Malam yake cewa wa fara'idul ghusl arba'in, kuma farillan wanka guda huɗu ne. Farillan wanka na janaba guda huɗu ne. Malam yake cewa daga cikinsu akwai anniyatu, yin niyya. Za ka yi niyyar za ka yi wankan janaba ne saboda ta same ka, ka ɗauki wannan abun. So wannan niyyar ka rankanta wajibi ce kuma farilla ce, in ji malam. Tabbas babu ko shakka ba wannan malamin kaɗai ba, dukkanin malaman suna sukan kawo ta cikin wannan, domin duk aikin da ba niyya cikin shi ba da amfani. Inda shuru'i, a wurin fara wanka. Inda shuru'i, a wurin fara wanka. Na biyu, wal fawru, haka ma da gaggautawa. Ya'ani anna min fara'id al-ghusl al-fawr, ay al-muwala, wa hiya al-ityan bi af'al at-tahara min ghairi tafriqin fahish. Abinda ake nufi da wannan shine mutum ya gaggauta ya yi wankan nashi, ma'ana ba tare da a ce ya yi wanke wannan gabar ba sai ya jira ta bushe sa'an nan ya wanke wannan gabar. La, ana so mutum ya yi wankan shi a cikin gaggawa ɗaya ga baki ɗaya. Malam yake cewa na uku, waddalku, da cuɗanyawa. Ya'ani addalk ai al'arak, shine cuccuɗe jiki, a motsa jiki, kana zuba ruwa haka ma kana abun nan wankewa, kana cuɗanyawa. Min fara'idul gusli, shi ma wannan yana daga cikin farallan wanka. Malam yake cewa na huɗu, wal imumu, ko na huɗu ne, wal umumu, da game jiki da ruwa. Wal imumu, da game jiki da ruwa. Bayan har mutum ya kasance ya fara kawar da ƙazanta ga jikin shi, sannan bayan wannan ya zo ya wanke hannuwansa ko hannun shi da taɓa wannan ƙazantar, zai fara arwalla ko. So idan ya yi arwalla ya kai wurin wanke kai, so zai game jikin shi da ruwa ga baki ɗaya ya wanke. Idan ya wanke, ƙarshe sai ya wanke kafafun shi. Wanda yake wannan mun yi wannan bayanin karatunmu da ya gabata a satin da ya wuce. So wannan kenan. Wannan su ne gabaki ɗaya daga cikin farillan wanka. Sai kuma sunan gusuli, sunnonin wanka. Malai yake cewa wasu nanuhu, sunnonin wanka akwai gaslu yadaihi, wanke hannuwansa guda biyu. Mutum ya wanke hannuwansa ilal ku'aini, zuwa ga wuyan hannu. Idan mutum zai yi wanka, akwai daga cikin sunnonin shine ya wanke hannuwansa guda biyu zuwa ku'i, shine wuyan hannu. Wannan yana cikin wato sunnoni na wanka. Yake cewa wal madmadatu, da kurkurar baki. Al madmada shine kurkurar baki, yana cikin sunnonin wato wanka. So babu ko shakka, bisa ga bayan da muka yi a satin da gabata gefen al'amuran arwalla, al madmada Haka ma ya ce wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, dukkaninsu gabaki ɗaya a ƙashin gaskiya ba su cikin sunnonin wanka ko kuma sunnonin arwalla. La, dukkaninsu gabaki ɗaya suna cikin farillan arwalla, suna cikin farillan wanka. Allah ka sa mun gane. Kuma mai bayanin gamsashe a karatun mu kan gefen arwalla, ban iya tuna ko karatun nawa ne, amma dai tsakanin na biyar da na shidda insha Allah ta'ala za a samu na shidda ne ko karatu na shidda za a samu wannan karatukan a Taskar Musulunci TV a cikin YouTube, ko Taskar Malaman Sunna TV a cikin YouTube, ko Telegram ko WhatsApp da dai sauransu irin wannan, ko Facebook, duk akan samu irin wannan. So mun yi bayanin gamsashe kan wannan, inda muka jawo hujjar kowa da kowa cikin su. Masu cewa kurkurar baki da shaƙa ruwa da facewa suna cikin sunnoni, da masu cewa suna cikin farillan arwalla. Amma hujja, abin da ake buƙata ga hujja shine hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ko da ka karanta ma a ce irin a Umdatul Ahkam, littafin Abdulwahid Al-Maqdisi, zaka samu wannan bayanin. Domin idan aka samu Annabi Muhammad ya yi umarni da aikata kaza, in ji malaman sunna, wannan umarnin yana nuni ne akan wajibci. Wannan umarnin yana nuni ne akan wajibci, wanda idan ka samu Nailul Awtar, littafi na Al-Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, zaka samu bayanin gamsashe kan wannan, da irin su Sahihu Fiqh Sunna a mujallar na farko. Allah maɗaukin sarki ya ji kansa musu rahama. Yake cewa wasu makhul uzunaini, haka ma da cikin kunnuwa biyu. Yake cewa hadhihi hiya sunnatu rabi'a, ya'ni anna min sunan al-ghusl mashu simakh al-udhunaini wala masa fil ghusl illa simakh wa mashuhu sunnatun. Was-simakh bi qasr sad wa huwa ay simakh al-udhunaini, shine abunda ake ce ma simakhul uzunaini athuqbatu, wani tsaguwa ce wadda ke cikin kan wato kunnuwan mutum, ma'ana dai cikin kunnen nan na mutum shi ma za a wanke, yana cikin sunnonin arwalla shi ma, sunnonin wanka shi ma a wanke shi. Yake cewa shine wata tsaguwa, wata kafa ad-dakhilatu fi ra'si, wadda ta shiga a cikin kai. Ana cewa as-simakh, ana cewa as-simakh bisadi, haka ma bisin, dukkaninsu sun inganta a cikin Larabci. Yake cewa wa ammal udhnaini, amma kunnuwa biyu, mala yake cewa fa yajibu gaslu zahirihima, yana wajaba a wanke mabayyanin su, wa batinuhuma, haka ma da cikin su. Zaka sa hannunka a cikin kunninka can ciki, inda zaka samu kamar da bayanin Maliziya, Allah ji gan shi mishi rahama, ya bayani ne gamsasshe kuma ingantacce, inda zaka sa wato manunayyanka a cikin kunninka, sai ka sa wato manyan fartunan, manyan yatsunka a bayan kunne, sai ka je da su kana motsawa. Wannan siffa ce ingantacce kuma ta inganta a wurin shafa kunnuwa. Wannan su ne daga cikin sunonin wato wanka. Muna takaitawa ne domin mun riga da mai bayani akan wannan satin da ya gabata. Fada'il gusli, sai mustahabban wanka. Waɗannan an so ya kasance idan mutum zai yi wanka ya aikata su a cikin wankan shi. Mala yake cewa wa fada'iluhu, mustahabbansa, wa fada'iluhu, mustahabbansa, ai mustahabban wanka akwai at-tasmiyatu, yin bismillah. Idan zaka fara wanka ka ce bismillah, babu laifi, wannan ya inganta a cikin banɗaki. Zaka fara wanka ka ce bismillah, ya inganta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan babu laifi cikin wannan. Haka ma yake cewa wal bada'atu bi izalatin najasa, haka ma da farawa da kawar da najasa, da farawa da kawar da najasa. Mana bayan ka yi bismillah sai ka fara kawar da wannan ƙazantar da ke a al'aurarka, wannan ƙazantar da ke al'aurarki ta wannan mani'in, ta wannan janabar. So wannan yana cikin mustahabban wanka, an so a yi, amma babu ko shakka balma yana cikin farillai, domin an samu haka Annabi Muhammad ke wankan shi sallallahu alaihi wasallam. Thumma zakari, sa'an nan al'aura, sa'an nan al'aura ta namiji kenan. Yake cewa fa yanwi, mutum zai niyya inda gaslihi, a wurin wanke shi. Mutum zai niyya indahu, yani inda gaslin zakari, a wurin wanke al'aura ta namiji mutum zai niyya. Thumma a'dha'il wudu'i, sa'an nan gabobin arwalla sai a bisu ɗaya bayan ɗaya. Yace marratan marratan, wato shudi ɗaya ɗaya, wanki ɗaya ɗaya, wannan haka yake yi. Ba laifi idan ka yi arwalla wanki ɗaya, idan ka yi biyu biyu, idan ka yi uku uku, dukkaninsu idan ka samu Sahih Bukhari za ka samu ma Bukhari ya yi bayani, babu ya yi addu'ar arwallar Annabi Muhammad, wanki ɗaya ɗaya, wanki biyu biyu, wanki uku uku, dukkanin shi ya inganta, babu laifi cikin wannan.
Thumma a'la jasadihi, sa'annan madaukakin jikinsa, sa'annan madaukakin jikinsa. Sai yake cewa wata thalithu ghaslin ra'asi, haka ma da ukunta wanke kai, da ukunta wanke kai. Shi kai wurin wankan janaba yana da bambanci da wurin arwalla da kake yi ba don wankan janaba ya faru ba. Domin idan ka zo wurin arwallar da ake a wurin wankan janaba, za ka wanke kanka so uku, in ji bayanin malaman sunna. Amma saɓanin wurin arwalla, wurin arwalla fa wanki ɗaya za a yi kenan, a je da hannuwa baya, a zo da su gaba inda aka fara, kawai shi kenan. Amma a wurin wanka fa za ka jiƙa wannan gashin naka, ana son ruwan su kasance sun taɓi wato fatar kanka. Wannan shine. Wa taqdimu shaqqi jasadihi al-ayman, da gabatar da tsagin jikinsa na dama alal aisar, akan na hagu, ka fara gabatar da gefen dama kafin na hagu. Yake cewa wa taqlil ma'i, da karamta ruwa, alal udwi, akan gabobi. Kada da kasance kana israfi wurin arwalla ko ruwanka, wannan haramun ne. Idan ka zo wurin arwalla ana so ka ɗibi abun da ke saka, idan ka zo ruwan ka shi ma ana so ka ɗibi ruwan da ke saka, ba ya kasance za ka yi amfani da ruwa ba da suka wuce ƙa'ida, sai kasance ka koma da zunubi a wurin Allah madaukakin sarki. Domin akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake bayani akan cewa israfi da ruwa wurin arwalla wannan haramun ne a tafarkin Annabi Muhammad. Mala yake cewa wa man nasiya lum'atan, duk wanda ya manta da lum'a, lum'a shine wurin da ruwa bai taba ba a wurin wanka ko a wurin arwalla, aw udwan, ko wata gaba, min guslihi, na wankan shi, badara ila gaslihi, yayi gaggawa zuwa ga wanke shi. Yake cewa yayi gaggawa zuwa ga wanke shi, hina dhkuruhu, a lokacin da yake tuna shi, walau ba'da shaharin, ko da bayan wata ɗaya ne, wa a'ada ma salla qablahu, kuma zai mayar da abin da ya sallata a kafin shi. Wa idza akharahu, idan ya jinkirta shi, ba'da an zakarahu, bayan ya tuna shi, batala gasluhu, to wankan shi, wato wankin shi ya ɓace, that is wankan shi ya ɓace. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i, idan ya kasance akwai a cikin gaɓoɓin arwalla sa, idan ya kasance a cikin gaɓoɓin arwalla ne, to sadafahu ai akhadahu, ya ƙoƙari ya wanke shi. Sadafahu ghasl wudu'i, ya ƙoƙari ya hada shi da wankin arwalla. Idan ya wannan, ajza'ahu, to ya isar masa. Malaki cewa faslun, fasali, la yahillu lil junubi, bai halasta ga mutum mai janaba ko mace mai janaba. Wato za a yi bayani abubuwan da ba su halasta ga wanda ke da janaba ba, abubuwan da ba su halarta ga wanda ke janaba ba ta aikata su a lokacin janaba. Malaki cewa bai halasta ga mai janaba dukhulul masjidi, shiga masallaci. Amma babu ko shakka wannan bayan da malam ke cewa bai halasta ga mai janaba mace ko namiji su shiga cikin masallaci ba, gaskiya hujja ce da ba ta da inganci a sunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ta da inganci. Abin da ke ingantacce shine babu laifi ko da kana da janaba za ka iya shiga a cikin masallaci. Wannan ya inganta sunar Annabi Muhammad. Da ce mutum ladani ne yana da janaba, kaga wanka kira kan shi, ya je kiran sallah, wannan ya inganta sunar Annabi Muhammad. Sannan wannan kiran sallah yayi kuma za a bashi lada idan ya yi shi ingantacce, haka ma da niyya mai kyau, in ji bayanin malaman sunna. Wanda idan kana son bayani ka samu Sahihu Fiqh Sunna a mujallar na farko, da irin su Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, littafi na al-Imam an-Nawawi, da irin su Al-Wajiz fi Fiqh Sunna, littafi na Abdul Azim Al-Badawi rahimahullahu ta'ala. Wala qira'atu qur'anin, wala qira'atu qur'anin, ko kuma karatun alqur'ani. Wai cewa karatun alqur'ani bai halasta ga wanda ke da janaba ba, la, shi ma wannan hujja ce mai rauni kwarin gaske. Ya inganta ga wanda ke da janaba, mace ko namiji, ya karanta alqur'ani. Wannan shine bayanin malaman sunna game da wannan. Wanda idan ka samu irin su Al-Muhalla bil Athar, littafi na al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Zahiri, da irin su Nailul Awtar, littafi na al-Imam Shawkani, da irin su Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab, littafi na Nawawi, da irin su Rawdatul Talibin wa Umdatul Muttaqin nashi, duk wannan ya inganta. Akwai littafin da ake cewa Hukumu Masul Mushafi li Ashabil Ahdath.
Littafi ne mai kyau, bayani ne gamsasshe na ilimi wanda aka yi game da cewa idan ka samu wani hadisi da kake ji wai Annabi Muhammad ya ce bai halasta ga wanda ke da janaba ba ko mai haila ta ɗauki Alƙur'ani ko ta karanta, duk inda ka samu irin wannan hadisi, hadisi ne mai rauni, bai inganta ba daga Annabi Muhammad, komai yawan shi ko. Allah maɗaukin sarki ya shiga da mu. Wanda idan ka samu irin su Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi mashi rahama, zaka samu irin wannan bayani. Sai malai yake cewa illal ayatu, in bancin aya ɗaya, wa nahwaha, da makamancinta. So ba abun da ya bambanta tsakanin aya ɗaya da kuma aya biyu, domin dukkanin su ayoyin Allah ne na Alƙur'ani, zantukan Allah ne gabaki ɗayan su. Litta'awul, dan neman tsari, wa nahwihi, da makamancinsa. Wala yahillu liman la yaqdiru ala ma'il baridi, bai halasta ga wanda bai da iko ga ruwa masu sanyi, an ya ati ya ahla zawjatahu, da ya zo mai matarsa. Bai halasta ga wanda bai samun damar yin arwalla ko wanka da ruwa masu sanyi ana cikin halin ɗari, wato ya zo ma iyalin shi, hatta yu'idda, ay hatta yuhi'a wa yakhdira alata, ay al'adata. Wa hiya ma yata'adda bi shay'i aw yataqawwamu bihi wa yasluhu, ya'ni al'alata allati yaskhanu biha al-ma'u kal-qidr wal marjal wa nahwihima. Har sai ya kasance mutun ya cika ya gyara wato abubuwan wanka. Bai halasta ga mutum wanda yake jin tsoro ya amfani da ruwa masu sanyi a lokacin ɗari ko lokacin sanyi, inda ruwan za su kasance al'amari ne sa'abin mai wahala gare shi ya amfani da su ya tara da iyalinsa, sai fa idan ya tara wato ya gyara abubuwan wanka, shine kasance a aza ruwa ne, a hita ne, ko a murhu ne, ko a menene. Wannan shine. Illa an yahtalima, sai fa idan yayi, sai in yayi mafarki, fala shay alaihi, to babu komai a gare shi. Sai malam yake cewa bayan wannan kuma zai shiga cikin ahkamut tayammum, wato hukunce hukunce na taimama a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ina tunanin insha Allah ta'ala wato karatunmu zai dakata a nan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu rai. Yan uwa musulmi, ya kamata kasance gare mu mu dinga samun ibar da wa'azuka da dama cikin harkar karatun addinin musulunci. Kada mu zauna haka a cikin rayuwarmu. Waɗannan abubuwan muna ɗauka su ƙanana ne, amma sai kasance manya ne gare mu, domin da dama mutane suna ɗauka su ƙanana amma sun fi ƙarfin haka nan. Ya kamata ya kasance ga rayuwarka, kai da ke musulmi, ke da ke musulma, kina ba da himma ƙwarin gaske, kana ba da himma ƙwarin gaske wurin neman ilimin addinin musulunci, wurin sanin yaya ake bautar Allah madaukakin sarki. Domin wallahi idan ka dubi halin rayuwarmu a yau, a ce za mu zauna cikin wannan halin, za mu yi kuka gobe a nan duniya, haka ma gobe kiyama za mu yi kuka. Ka tsare dokokin Allah, idan ka tsare, Allah zai tsare ka a cikin rayuwarka. So ka san da cewa kuma ba a bauta ma Allah akan rashin sani, ba a bauta ma Allah akan rashin sani. Ka dage ka je ka nemi ilimin addinin musulunci, ka samu lokaci ƙarami ka basuwa, har ya kasance duk lokacin ka mai shi al'amuran duniya, samu lokaci aƙalla minti 20 ne, 30 ne, fiye da haka ne, ko wanda bai kai haka ba, ka je ka duka ka ɗauki karatu, ko ka dinga tambaya, ko ka dinga saurare. Yau hanyoyin neman ilimi sun wadata a cikin duniya. Bisa ga wannan kaga da dama mutane suna sakaci wurin neman ilimin addinin musulunci, wanda bai kamata ba. Ya kamata ya kasance mutane ana ba da himma ƙwarai. Wannan ilimin ya kasance shine babbar himma mu a cikin rayuwa, wanda idan muka same shi, 'ya'yanmu za su yi alfahari da mu, karan kanmu za mu yi alfahari da su, mutane za su yi alfahari da su, ko ba yanzu ba zuwa gobe. Idan ma ba nan ba, a gobe kiyama, idan ɗanka ya kasance na kirki, ƴarka ta kasance ta kirki, iyalanku sun kasance na kirki, za ku yi alfahari da su a gobe kiyama. Da fatan Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kawo mana zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Najeriya, ya ba mu zaman lafiya a cikin jihar mu ta Sokoto da sauran jihohin musulmi. Ya Allah, ka kare mu da wannan fitinar ta kidnappers. Ya Allah, wannan zaɓen da ke tunkarowa, Allah ka ba mu shugaban da kirki wayanda za su tsara addinin ka, ya Allah madaukakin sarki. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.